علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiya mun tsaya a ƙarshen Suratul Hadid, ƙarshen Suratul Waqi'a. Yau kuma insha Allahu za mu tashi a farkon Suratul Hadid. Suratul Hadid sura ce madaniya, ma'ana an saukar da ita wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi hijira daga Makka ya koma Madina. Sannan kuma ayoyinta guda 29 ne. Wannan suran tana koyar da ingantacciyar tarbiyya a bisa asasi na aƙida ingantacciya da kuma kyawawan ɗabi'u. Suran ta yi magana akan abubuwa guda uku muhimmai. Abu na farko, cewa halitta gaba ɗayanta na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Sannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana umurtan bayinsa da su ba da ransu da duk abin da suka mallaka wajen ɗaukaka wannan addini, addinin Musulunci. Sannan kuma Allah yana suranta mana yadda duniya take, cewa ba komai ba ne ita, kada jin daɗinta da ƙawanta ya ruɗe mu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala bayan Bismillahir rahmanir rahim sai ya ce: sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.
Ubangiji ta'ala ya ce: sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi. Ma fi samawati wal ardi, duk abun da ke cikin sammai da ƙasai na dabbobi da mutane da aljani da bishiyoyi da koguna da ƙwari da tsuntsaye da abun da ka sani da abun da baka sani ba, sabbaha lillahi, ya yi wa Allah tasbihi, ya tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala, yana yi masa tasbihi, yana cewa subhanallah, subhanallah. Mun yi bayani abun da ake nufi da tasbihi shine a tsarkake Allah daga dukkan wata siffa wanda bata dace da darajansa ba, a siffanta shi da siffofi na kamala. Duk wata siffa ta tawaya a korewa Allah subhanahu wa ta'ala ita, shine ma'anan tasbihi. To duk abin da ke cikin sammai da ƙasai suna yi wa Allah ta'ala tasbihi, sawa'un suna da rai ko ba su da rai. A nan Ubangiji ta'ala ya ce sabbaha, ya yi amfani da fi'ili madi, wato sun yi tasbihi. Sai mutum ya fahimci kila kamar sun yi kawai shikenan ya wuce. Amma a cikin Suratul Jumu'a Ubangiji ta'ala cewa yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim. Dukkan abun da ke cikin sammai da abun da ke cikin ƙasai suna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala tasbihi. Yusabbihu da siga ta mudari'i, suna yi wa Allah ta'ala tasbihi. Wannan shi ke nuna tasbihin ba wai an yi shi ya ƙare ba ne, ana yin sa ne koyaushe, kullum suna yi, kowane lokaci suna yi. Kuma wannan tasbihin tasbihi ne na haƙiƙa, sai dai babu wanda ya san shi sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shi ne ya san wani irin nau'i ne ko kuma yaya suke yin tasbihin su sauran abubuwa ɗin. Amma kamar mutum An san yadda yake tasbihinsa, shine dinga cewa subhanallah, subhanallah, ko subhanallahi wa bihamdihi, ko subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. To amma sauran dabbobi da sandararrun abubuwa, su wannan Ubangiji ta'ala shine ya san yaya suke yin tasbihin su. Shi yasa Ubangiji ta'ala a wata suran ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Babu wani abu a nan duniya face yana yi wa Allah ta'ala tasbihi, sai dai ku ba kwa fahimtar tasbihi din, ku ba za ku gane ba. Saboda ɗan adam yana tasbihi bilisanil maqal, wato sauti yana fita za a iya ji. Sauran abubuwa kuma da ba sa magana suna yin tasbihi bilisanil hal, wato halinsu yana yin tasbihi. Shi yasa mu ba ma gane wani irin tasbihi ne. Wasu malamai suna cewa tasbihin da sandararrun abubuwa suke yi shine ka gansu kawai, idan ka gansu ka tina da Allah subhanahu wa ta'ala, ka gane cewa lalle Allah mai iko ne tun da ya samu dama ya yi irin wannan halittan, ya halicci sama da ƙasa, ya halicci duwatsu, ya halicci koguna da kuma bishiyoyi. Amma malamai suka ce a'a, wannan kam duk mai hankali zai iya fahimta. Saboda haka abin da ake nufi da tasbihi a nan tasbihi ne na hakika. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce walakin la tafqahuna tasbihahu, sai dai ba kwa iya fahimta. Kun ga na mutane za ku gane, amma kuma ta sauran abubuwa na halitta ba za ku iya fahimtan su ba. Ubangiji ta'ala ya ce wa huwal azizul Hakim, shine mabuwayi, alhakimu kuma mai hikima. Al-aziz wato wanda ba abun da yake gagaransa, shine gagarau. Duk abun da ya buƙaci zai iya yi, kuma wanda ya ce zai masa taurin kai bai isa ya gagare shi ba. Shine ma'anan al-aziz, mabuwayi, gagarau, wanda ba abun da yake gagaransa. Sannan al-hakim wato mai hikima a cikin al'amuransa. Kowane abu ya hukunta za ka gane akwai hikima a ciki. Babu abun da Allah ta'ala zai yi ka ce wai bai dace a yi shi ba, ko wannan abu ba a nan ya kamata ainihin a yi shi ba, ya kamata a yi shi a wuri kaza ne. Wannan baka isa ba. Ubangiji ta'ala ba yin abu sai da hikima. Amma ɗan adam yakan iya yin abu babu hikima saboda tunaninsa kaɗan ne, kuma bai san abun da zai je ya dawo ba, sai ya yi abu kuma abun ya zo bai dace ba. Amma Ubangiji ta'ala duk abun da ya yi dama ya dace ya yi shi haka. Shi yasa in Allah ta'ala ya shir'anta abu a Alƙur'ani, to nan gaba kuma ba za a zo ba a ce wai wannan hukuncin bai dace da wannan zamanin ba. Idan kai haka ka yi ridda, ka bar addinin musulunci. Saboda wanda ya wannan hukuncin ya san abun da zai je ya dawo, ya san zamani na gaban zai zo. Shi yasa ya yi hukunci da ya dace da kowane irin zamani da kuma kowane irin wuri. Saboda haka hukuncin Allah munasibun ne li kulli makanin wa zaman, ya dace da kowane zamani kuma ya dace da kowane gari, saboda hikima ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan ya ce lahu mulku samawati wal ard, Ubangiji ta'ala shine yake mallakan sammai da ƙasai. Mulkin sama da ƙasa nasa ne. Shi ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci abun da ke cikinsu, kuma shi ya mallake su, kuma shi yake sarrafa su yadda ya ga daman ya sarrafa su. Babu wanda ya isa yi wannan sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan yuhyi wa yumit, Allah ta'ala shine mai rayawa kuma shine mai kashewa. Ya raya ɗan adam bayan ya gina gangan jikinsa, ya halicci gangan jikinsa, ya busa masa rai, sannan kuma zai zo ya kashe shi, wato ya ɗauki ransa, sannan kuma an yi tashi alƙiyama ya sake raya shi. Duka wannan aiki ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda za su nuna mana cewa wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne a bisa dukkan komai, ba abin da ke gagaransa. Idan ka yadda da wannan, to wajibi ka yadda da tashin alkiyama da ta da mutane bayan wato sun bar duniya, kuma a tashe su a musu hukunci, wato a musu hisabi, kowa gurgudun aikinsa, gurgudun irin yadda hisabinsa zai kasance da kuma makomarsa. Sai Allah ta'ala ya ce:
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Ubangiji ta'ala huwal awwalu, shine magabacin da bayi da farko, wal akhiru, wanzazzen da bayi da ƙarshe, shine ma'anan al-awwal wal akhir. Shi yasa mai risala da ya zo ya ce laisa li awwaliyatihi ibtida'un wala li akhiriyatihi inqida'un. Farkon Allah bayi da faruwa, ƙarshensa bayi da ƙarewa. Ma'ana Allah bayi da farko, shine ma'anan al-awwal.
Idan baka sani ba sai ka ce Allah shine na farko, kamar da an yi wani lokacin da babu shi kenan, shikenan kuma sai aka same shi, shine farko, shine na ƙarshe kenan, kowa zai ƙare har shi, amma shine ƙarshen ƙarewa. To ba haka ayan take nufi ba. Huwal awwalu shine magabaci wanda tuntinin yana nan fil azal, tun bauri yana nan kuma bayi da farko samuwansa. Sannan al'akhiru shine wanda wanzezze, wanda zai wanzu har abadan abada, yana nan har abadal abadi, babu wani zamanin da zai zo wanda za a ce babu Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa manzo Allah sallallahu ya ce Allahumma antal awwalu wa laysa qablaka shay'un wa antal akhiru wa laysa ba'daka shay'un. So da haka Allah shine al-awwal wal akhir, shine samin da bayi da farko kuma dawwamin da bayi da ƙarshe, har abadan abada yana nan. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram. Duk wanda yake ba duniyan nan zai kare, amma Ubangiji ta'ala shi kan yana nan ba zai kare ba. Sannan Ubangiji ta'ala ya ce wazahiru wal baɗin. Wazahiru, Allah ta'ala shine masanin zahirin kowane abu, wal baɗinu kuma masanin baɗinin kowane abu, babu abun da ke ɓuya masa. Shi yasa ya zo a hadisi anta zahiru laysa fawqaka shay'un wa anta al-batinu laysa dunaka shay'un. Allah kai ne wanda ka san zahiri, babu wani abu da yake sama da kai wanda zai ɓuya maka baka san shi ba. Wa antal batinu, kai ne masanin sirrin kowane abu, masanin baɗini, wa laysa dunaka shay'un, ba abun da yake ɓuya maka. Wasu malamai haka suka fassara wannan aya, Allah shine masanin zahiri da baɗini. Wasu kuma suka ce az-zahiru, Allah shine mabayyani wanda duk wanda ya duba halittansa zai gane cewa akwai Allah ta'ala. Idan ka duba sama, ka duba ƙasa, ka duba mutane da aljani da bishiyoyi da ruwa da dukkan halittun da suke tsakanin sama da ƙasa, lalle za ka yi yaƙinin akwai wanda ya halicce su. Wanda ya halicce su kuma shine wanda bayi da farko bayi da ƙarshe, shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shine ma'anan az-zahir. Saboda haka babu buƙatan a zaunar da mutum a ce za a yi ta masa bayanin akwai Allah. Wannan ko kafiri ya yadda cewa akwai Allah. Sai dai mulhidai su ne suka ce babu Allah, su kuma taurin kai ne, amma a zuciyarsu sun san akwai Allah ɗin. Sai suka ce wai wa'annan halittun kawai sun samu ne a haka, wani abu ne ya samar da su, sunansa al'illatul fa'ila, wani dalili ne yasa kawai suka bullo. To amma ƙarya suke yi, a zuciyarsu sun san wayannan halittun suna da mahalicci, kuma shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan albaɗinu suka ce shine ɓoyayye wanda ba wanda isa ya gan shi da idonsa, la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Allah ta'ala ido baya iya ganinsa a nan duniya, baya iya ganinsa a duniya sai dai a lahira. To kaga Allah baɗini ne, a ɓoye yake. Shi yasa Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya nemi ya ga Allah, Allah ta'ala ya ce innaka lan tarani walakin inzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Ba za ka iya gani na ba Musa, amma ka duba wannan dutsen, idan dutsen ya tsaya a yanda yake to za ka iya gani na. Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan fa kharra Musa sa'iqa. Da Ubangiji ta'ala ya bayyanar da haskensa kamar daidai gwargwadon gaban yatsa, haskensa ya bayyana, shikenan kawai sai dutse daga-daga, kuma gaba ɗaya Annabi Musa sai ya faɗi ya suma kawai saboda tsorita. To duniyar nan bata isa ta ɗauki Allah subhanahu wataala ba, balle wani ya ga Allah. Saboda haka Allah shine albaɗinu, ɓoyayye, wato wanda babu ainihin wanda ya isa ya gan shi a nan duniya sai dai idan an je lahira. Sannan Ubangiji ta'ala shine albaɗinu wanda la tasilu ilaihi al-uqulu, ko al-uqulu la tasilu ila kun hazatihi. Hankalinka bai isa ya tina maka yadda haƙiƙanin zatin Allah subhanahu wa ta'ala yake ba. Idan aka baka labarin wani ko wani abu, zaka iya tunaninsa a ƙwaƙwalwanka ka sawwara shi. Sannan kuma akwai yiwuwan idan ka je ka gan shi ya zama yadda kai tunaninsa ɗin. Amma banda Ubangiji subhanahu wa ta'ala, tunani ƙwaƙwalwa bata isa ta yi tunaninsa ba, baka isan ka ba, saboda shi albaɗinu ne kuma babu misalinsa ne. Shi yasa inda akwai misalinsa a nan duniya, to da in aka kwatanta maka sai ka gane. To amma Ubangiji ta'ala laisa ka mithlihi shay'un, babu wani abu irinsa. To tunda bai da misali kuma bayan da za a kwatanta maka ka gane yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake. Saboda haka shine albaɗinu wanda wato yake ɓoyayye. Sannan wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma shi masani ne ga dukkan komai, ba abun da bai sani ba. Kai baka isa kai ihada da shi ba, amma kuma shi kuma ya san ciki da waje naka. Ya lau ma baina aidihim wa ma khalfahum wa la yuhiduna bihi ilma. Allah ya san ciki da wajen mutum, amma shi ko bai isa ya san haƙiƙanin yanda zatinsa yake ba, sai dai ya san siffofinsa, ya yi imani da siffofin, kuma su ma bai isa ya kwatanta su ko ya gano haƙiƙanin yadda suke 100% ba. Sai Ubangiji ta'ala ya ce:
هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير.
Ubangiji ta'ala ya ce: huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin. Allah ta'ala shine ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwana 6. Ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwana 6. Wannan Ubangiji ta'ala ya ga dama ne. Da ya ga dama a cikin sekon ɗaya zai halicci sama da ƙasa. To amma ya yi haka don ya koya wa bayinsa yin abu a hankali a hankali. Idan ka ce za ka gina gidanka a rana ɗaya, ka yi gini, ka rufa, ka yi komai, in ka shiga za ka yi bacci sai ya ruso a kanka. Sai dai ka bi a hankali a hankali. To Ubangiji ta'ala yana koya wa bayinsa yin abubuwa a hankali, a sannu a sannu. Amma Allah ta'ala da ya ga dama cikin sekon ɗaya zai sama da ƙasa, kuma saman ba ta rushe ba, ƙasan ba ta burme ba. Jalla jalalu, saboda innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al'amarin Ubangiji ta'ala in yana son yayi abu, cewa yake kasance, sai abun ya kasance. Sannan Yahudu da Nasara sai suka samu matsala a wannan, saboda Allah ta'ala ya yi halittan sama da ƙasa a cikin kwana 6, sai suka ce to sati yana da kwana 7, kenan Ubangiji ta'ala ya huta kwana ɗaya. Saboda haka sai suka ce to ran Yahudu suka ce ran Asabar ne Allah ya huta, ya yi aiki kwana 6 ya huta ran Asabar. Saboda haka sai suka ce hutu ran Asabar, babu aiki. Nasara suka ce ranar Lahadi ne Ubangiji ta'ala ya huta, saboda haka sai suka ce ranar Lahadi babu aiki. To su suna kwatanta Ubangiji ta'ala da mutum ne saboda ba su san shi ba, wa ma qadarullah haka qadari, ba su san darajan Allah haƙiƙanin darajan sa ba. Ubangiji ta'ala ya yi halittan sammai da ƙasai, amma ya ce wa ma masana min lughub, ba mu gaji ba. Allah ta'ala ya ce babu wata gajiyan da ta shafe mu, ballantana kuma a ce mu huta. Ubangiji ta'ala baya gajiya, kullu yawmin huwa fi sha'an, koyaushe yana cikin aiki, yana cikin aiki, amma baya gajiya. Aikin baya gajiyar da shi, baya wahalar da shi. Kai ne in kana buƙatan yin abu ka wuni kana yi sai ka gaji, amma Ubangiji ta'ala baya gajiya, saboda gajiya siffa ce ta tawaya. Allah ta'ala siffofinsa na kamala ne gaba ɗayansu. Sannan ya ce summastawa alal arsh, sannan Allah ta'ala ya daidaita akan al'arshi istiwa'an yaliqu bi jalalihi wa azmatihi, irin daidaitan da yake dacewa da girmansa da darajansa. Ma'anan Allah ya daidaita a saman al'arshi, yana saman al'arshinsa. Da ya halicci sama da ƙasa sai kuma ya yi istiwa'i a saman al'arshi, wato ya ɗaukaka a saman al'arshinsa. Kenan wannan zai nuna mana Ubangiji ta'ala yana saman halittunsa gaba ɗaya, yana saman halittunsa. Allah baya ƙasa tare da mutane ko tare da halittansa, baya cakuɗe da su. Sannan kuma baya cikin sama ginanniya. Wayannan sama guda bakwai ginannun nan ba su isa su ɗauki Allah subhanahu wa ta'ala ba. Sai an wuce can sama bakwai za a samu wani ruwa, a samu kursi, a samu al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan za a wuce al'arshin can sama, Ubangiji ta'ala ya daidaita a sama ɗin. Wato yana saman al'arshi ba yana kan al'arshi ba. Idan ka ce yana kan al'arshi to ka yi kuskure, don al'arshi bai isa ya ɗauki Allah subhanahu wa ta'ala, saboda Allah ta'ala akbaru min kulli shay'in, Allah ya fi kowane irin abu wato girma. Idan ka ce Ubangiji ta'ala yana cikin duniyan nan, to baka san darajan Allah ba, baka san girmansa ba. In ka ce yana cikin sama, wannan sama ginanniya, to baka san darajan Allah subhanahu wa ta'ala ba, baka san girmansa ba.
Idan ka ce al'arshin Allah yana ɗauke da Allah, Allah yana zaune akan al'arshinsa kamar yadda sarki yake zaune akan gadonsa, to baka san girman Allah ba, don al'arshi bai isa ya ɗauki Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah ta'ala yana saman al'arshin ne, al'arshin kuma shine ƙarshen halitta. Saboda haka Ubangiji ta'ala yana saman halittunsa gaba ɗayansu, duk gaba ɗayansu yana saman halittunsa, amma baya ainihin cikin halittansa ko ta sama ko ta ƙasa. Wannan kuma shine ma'anan thumma stawa alal arsh. Wannan kamar yadda Allah ta'ala ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi, shine mai rinjaye kuma yake saman bayinsa. Yaye daidaita a saman al'arshin babu wanda ya sani. Shi yasa malaman tafsiri kowa in ya zo sai ya ce istiwa an yaliqu bi jalalihi wa azamatihi, irin daidaitan da ya dace da girmansa da darajansa, ba irin daidaitan ka akan gadonka ko akan kujeranka ba. Don Ubangiji ta'ala laysa kamithlihi shay'un, babu wani abu irinsa. Saboda haka babu yanda za a yi kuma ka kwatanta shi da daidaitan wani akan gadonsa ko akan al'arshinsa. Don duk wanda zai zauna akan kursi, akan ainihin kujera, to zai zauna akan ta ne. In kan gado ne zai zauna akan gadon, kaga gadon zai ɗauke shi, kujeran za ta ɗauke shi. To amma Ubangiji ta'ala yana saman halittansa ne gaba ɗaya. Sammai gaba ɗayansu inda za ka jefa su a cikin kursiyin Allah, kaman ka jefa taro ne a jeji, wato kaman ka jefa gaba ta sarƙa a cikin daji, kaga ba wani fili da za ta mamaye shi. Kuma kursiyin da za a ɗauke shi a jefa shi akan al'arshi, to kaman ka jefa, kamar ka jefa gaban wato sarƙa ne a cikin daji shi ma. Sannan Ubangiji ta'ala kuma ya fi al'arshi girma. Saboda haka Allah ta'ala shine kawai ya san girmansa, haƙiƙanin girmansa. Ubangiji subhanahu wata'ala ce thumma stawa alal arsh, sannan ya daidaita a saman al'arshi irin daidaitan da ta dace da shi. Kuma dukkan malaman tafsiri sun yi ittifaki akan wannan tafsirin. Idan mutum ya fassara istiwa'i da wani abu daban, to wannan ya faɗi son zuciyarsa ne. Akwai masu cewa thumma stawa alal arsh, sai Allah ya rinjayi al'arshinsa. To al'arshin Allah bai yi kokuwa da Allah subhanahu wata'ala ba, ballantana a ce Allah ya rinjaye shi. Sannan kuma kalman istawa da Allah ya amfani da ita a nan, Ubangiji abun nan a larabci babu irin wannan ma'anan, wato ba ta ba da ma'anan ya rinjaya. Babu wani larabci da za a ce istawa kuma a ce ma'anansa wai ya rinjaya, a'a. To su ne wasu ne masu tawili istawa ɗin nan sai suka ƙara masa lamun, sai suka ce istaula, kenan ya rinjaya shine ma'anansa. Sai suka sa wani banasari ana ce masa Akhdal, sai ya kirkiri wani baiti ya bashi wannan ma'anan domin su kafa hujja da shi. Yace qad istawa bishrun alal iraqi min ghairi saifin wa damin mihraqi. Bishru ya yi rinjayi Iraki ba tare da ya zudda jini ba, ba tare da ya duka da takobi ba. Wannan Akhdal ne a zamanin Banu Umayya ya kirkiri wannan baitin. Saboda haka wannan baitin ba a kafa dalili da shi wajen fassaran Alkur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda banasare ne ya yi shi domin ya ɓata ainihin larabci. Saboda haka babu larabcin da yake ba da wannan ma'ana din. Kuma la baituttukan da ake kafa dalili da su wajen fassaran kalmar larabci su ne baituttukan da aka yi a zamanin jahiliya, a lokacin ba a gurɓata larabcin ba. Sannan kuma abu na biyu, ya yi ƙarya a cikin baitin, ya ce Bishiru ya mallaki Iraki, kuma ba taɓa yin wani sarki a tarihi sunansa Bishiru ba sarkin Iraki. Babu wani Bishiru da ya mallaki Iraki, sai dai akwai wani ɗan uwansa da ya ci galba ya mallaki Irakin, amma ba Bishiru ba ne. So da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya daidaita a saman al'arshinsa irin daidaitan da ya dace da shi, kuma shine wanda dukkanin magabata suka yi imani da shi, shine wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi imani da shi. Abunan Hassan bin Thabit yana cewa shahidtu bi idnillahi anna Muhammadan rasulul ladzi fawqa samawati min alu. Na shaida da izinin Allah tabbas Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon wanda yake saman halittansa ne. Rasulul ladzi fawqa samawati min alu, manzo ne na wanda yake saman sammai, min alu, ta can sama, ba a cikin sammai yake ba. Kaga wannan sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan haka nan Abdullahi bin Rawah, shi ma sahabi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ya ce shahidtu bi anna wa'dallahi haqqun wa anna an-nara mathwal kafirina wa anna al-arsha fawqa al-ma'i tafin wa fawqa al-arshi rabbul alamin. Yace na shaida alƙawarin Allah gaskiya ne, kuma makoman kafurai wutan jahannama ne. Sannan na shaida al'arshin Allah yana saman ruwa, Kuma Ubangiji ta'ala kuma yana saman al'arshinsa. Kuma wannan ya dace da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa al'arshu fawqa al-ma'i wallahu fawqa al'arshi wa huwa ya'lamu ma antum alaihi. Al'arshi yana saman ruwa, Allah kuma yana saman al'arshin, amma ya san duk abin da kuke yi. To wannan shine fassaran wannan ayan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zai yi mi'raji ya je ya gana da Ubangiji ta'ala, sai da ya wuce samman bakwai gaba ɗayansu kafin ya iya ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Ubangiji ta'ala ce ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Kalmomi masu daɗi na zikiri suna hauhawa ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma aikinka in kai na lada yana hawa sama zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mala'iku idan suka sauka ƙasa suka gama ayyukansu suna hawa sama su je su bawa Allah subhanahu wa ta'ala result. Wannan shine abin da dalilai suka nuna daga hadisi da kuma ainihin Alƙur'ani da kuma ijma'in wato magabata. Duk wani wanda zai kawo maka wata aƙida daban, wannan ya kawo maka saɓanin Ƙur'ani da hadisi da kuma ainihin wato abun da magabata suka yi ijma'i akai da kuma abun da hankali yake yarda da shi da abun da aka halicci mutum da shi. Shi yasa idan ka zo yin addu'a, ko da a cikin sujjada ne, zaka ga hankalinka yana sama ne, zuciyanka ta tafi sama tana ganawa da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. In zaka ɗaga hannu kuma sama zaka ɗaga hannu ka yi addu'a, saboda zuciyarka ta san cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana saman halittansa. Sannan sai Allah ta'ala ya ce ya alamu ma yaliju fil ardi. Allah ta'ala ya san abin da ke shiga cikin ƙasa, wato na tsirrai, ka je ka yi huɗa ka shuka. Iya adadin ƙwayan hatsin da za a shuka a cikin ƙasa Ubangiji ta'ala ya sani. Sannan kuma ya san iya adadin ɗigon ruwa da yake naso a cikin ƙasa. Ubangiji ta'ala shine mai wannan aikin. Sannan wa ma ya kharuju minha, da abun da yake fita daga ƙasan Allah ta'ala ya sani, shine na tsirrai da kuma abubuwa waɗanda suke fitowa wato a ƙasan, ko kuma idan an mutu kowa zai fito daga cikin ƙasa. Allah ta'ala ya san adadin abin da yake fita wato daga cikin ƙasa. Sannan wa ma yanzilu minas sama'i, da abun da kuma yake sauka daga sama, duk Ubangiji ta'ala ya sani, shine kamar ruwan sama da ƙanƙara. Wani lokacin a wasu ƙasashen ana dusan ƙanƙara kamar yadda ake ruwan sama, haka za ta dinga zubowa, ta dinga zubowa. Sannan kuma Allah ta'ala ya sani. Sannan haka nan abubuwa da aka kaddara wanda suke saukowa ƙasa, duk Ubangiji subhanahu wataala ya sani. Haka nan hukunce hukuncensa da yake hukuntawa daga sama ya sa mala'iku su saukar da su zuwa ƙasa, dukkaninsu Ubangiji subhanahu wataala ya san su, ba abin da yake ɓuya masa. Sannan wa ma ya'ruju fiha, da abun da yake hawa zuwa ga saman, wato su ne mala'iku da kuma ayyukan ɗan adam na gari. Duk aikin da kai na gari, Ubangiji subhanahu wata'ala yana ɗaukaka wannan aikin zuwa ga sama, mala'iku suna kai masa wannan aiki ɗin. Shi yasa ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah yurfa'u ilaihi amalul laili qabla amalin nahari wa amalun nahari qabla amalin laili. Allah ana ɗaukaka masa ayyukan da aka yi da dare kafin na yini, sannan ana kai masa na yini kafin na dare, saboda mala'iku suna canjin aiki da asuba da kuma la'asar. Na asuba da su karɓi wanda suka kwana, shikenan sai su je su kai wa Allah subhanahu wataala ayyukan da suka rubuta na bayi. Sannan na la'asar kuma suna karɓan waɗanda suka yini suna aiki, su ma sai su hau sama su je su ba wa Allah subhanahu wataala result, wato ayyukan da suka rubuta na bayinsa. Ubangiji ta'ala ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yana tare da ku a duk inda kuke. Duk inda kuke Allah ta'ala yana tare da ku. Wato babu wani wanda yake a nan halitta wanda Allah ta'ala bai san a ina yake ba, ko baya jinsa ko baya ganinsa. Shine ma'anan Allah yana tare da ku. Wannan ayan babu karo a cikinta. Wasu malamai suna fassara ta yadda za a samu karo a ciki. Shine Ubangiji ta'ala ya ce ya daidaita a saman al'arshinsa, al'arshi kuma kowa ya san a sama yake. Sai ya ce wa huwa ma'akum, amma yana tare da ku. Abinda ake nufi iliminsa yana tare da ku, jinsa yana tare da ku, ganinsa yana tare da ku. Kuma kowane tafsiri ka duba a duniyan nan bayanin da zai maka kenan, sai dai in kwanan nan aka yi shi ba tafsirin magabata ba ne. Duk tafsirin da zaka duba, malamin tafsiri sun yi ijma'i akan wannan. Wa huwa ma'akum bi ilmihi wa sam'ihi wa basarihi.
Ilimin Allah yana tare da ku, jinsa yana tare da ku, ganinsa yana tare da ku. Shine ake nufi da wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Yana tare da ku da iliminsa a duk inda kuke. Wannan ita ce ake cewa ma'iyya amma. Duk wani wanda yake tafiya a bayan ƙasa, duk wata halitta a bayan ƙasa, ko a ina take, Allah ta'ala ya san da zamanta don shi ya halicce ta, kuma yana ganinta, kuma sannan yana jin me take faɗa. Babu abin da yake ɓuya wa Allah subhanahu wataala. Wannan kuma shine zai nuna maka matsayin Allah subhanahu wataala da darajansa. Yana saman halittansa, amma kuma babu abin da yake ɓuya masa. Iliminsa da jinsa da ganinsa yana tare da su, ba abin da yake ɓuya masa a ƙasa. Shi yasa Ibnu Abi Zaid a cikin Risala Alqirawani ya ce wa anna Allaha fawqa arshihi almajid bi zatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Allah ta'ala yana saman al'arshinsa da zatinsa, amma a ko'ina kuma akwai iliminsa, ba abun da yake buya wa Allah. Shi yasa an ce Allah yana tare da kai ko yana tare da kowa, ma'ana iliminsa da jinsa da ganinsa yana tare da kai, amma zatinsa kan yana saman halittansa. Ya yake a saman halittan ba mu sani ba. Wa rabbul arshi fawqa al'arshi lakin bila wasfi tamakkuni wa ittisali. Mai Badal Amani ya ce Ubangiji ta'ala yana saman al'arshi, amma ba tare da mun siffanta ga yanayin da yake a saman al'arshin ba, saboda laysa kamithlihi shay'un, babu wani abu irin Allah. Saboda haka idan kai ƙoƙarin ma kace ka gano yadda abun yake, ba za ka gane ba. Saboda me? Saboda wala yuhiduna bihi ilma, Allah ba a kewaye shi da ilimi. Amma wajibi ne kai imani yana saman halittansa, saboda haka ya gaya mana a cikin Alkur'ani, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisai daban-daban, kuma haka malamai suka yi ijma'i akan wannan. Ba na so in faɗaɗa wannan bayani sosai, saboda na taɓa yin bayani sosai akan sa shekaru 2 da suka shige. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Allah ta'ala yana ganin abin da kuke aikatawa. Wannan shine yasa dole za a fassara ayan cewa yana tare da mu ne da jinsa da ganinsa da iliminsa, saboda ayan ta fara da ilimi. Ya alamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha. Ya san duk abin da yake shiga cikin ƙasa da abin da yake fita da abin da yake saukowa da abin da yake hawa sama. Kuma sai ya ce yana tare da ku duk inda kuke, sai kuma ya ce wallahu bima ta'maluna basir, Allah yana ganin abin da kuke aikatawa. A sai iliminsa ne da jinsa da ganinsa yake tare da ku. In kuma ka ce ma'anar ayan Allah yana tare da bayinsa da zatinsa, to kuma ka ce Allah ya warware kansa a cikin ayan nan, ya yi tuƙa da warwara, domin ya ce summastawa alal arshi, ya daidaita a saman al'arshi, al'arshi kuma yana saman halittansa. Sannan kuma ya ce wa huwa ma'akum, sai ka fassara shi kuma yana tare da mu. To kaga idan yana tare da kowa, ai ba za a ce ya daidaita a saman al'arshin sama. Wannan ita ce fassara ta gaskiya. Kuma wannan ayan kamar faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala ne a cikin abun a cikin suratul Mujadala, yana cewa alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adana min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah inna Allaha bikulli shay'in alim. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce baka sani ba, ai Allah ta'ala tabbas ya san dukkan abin da ke cikin sammai da ƙasai. Wannan ayan ita ma ta buɗe da ilimi, ya alamu, ya san abin da ke cikin sama da ƙasa na halittansa. Sannan ya ce babu wata ganawa ta mutum uku face Allah shi ne na hudunsu. Da me kenan? Da iliminsa. Ya san abin da suke faɗa, yana jin su kuma yana ganin su. Ko kuma mutum biyar face Allah shi ne na shidansu, da iliminsa, yana jin su, ya san da zamansu kuma ya san abin da suke faɗa. Ko fiye da haka, kamar mutum biyu, to ya sani fa su sani Allah shi na ukunsu, ma'ana yana jin su kuma ya san me suke. In ma munafurci ne, Allah ta'ala ya sani. Haka nan ko fiye da shidan, a ce mutum shida ne ko 10, Allah ta'ala shi ne na 11 su. Kar ka su yi tamanin in sun ɓoye wa jama'a sun ɓoye wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala yana jin su, yana ganin su. Sannan kuma Ubangiji ta'ala ya ce yana tare da su a duk inda suke. Da me kenan? Da iliminsa, da jinsa, da ganinsa. Shi yasa ya ce zai ba su labarin abin da suka aikata ranar alkiyama. Sai kuma ya ce inna Allaha bi kulli shay'in alim. Allah masani ne ga dukkan komai. Ya fara da ya'lamu kuma ya kare da alim. Da ilimi ta buɗe kuma da ilimi ta rufe. Saboda haka a nan Ana nufin Ubangiji subhanahu wataala yana tare da bayinsa da iliminsa, ba wai yana tare da bayinsa da ainihin zatinsa ba ne. Duk mutumin da ya faɗi haka to ya saba wa magabata a tafsirin wannan aya. Manzala sa bai fassara ta haka ba, kuma magabata malamin tafsiri ba su fassara ta haka ba. Duk malamin tafsiri sun yi ijma'i a nan ilimin Allah ake nufi ba zatinsa ba. Ilimin Allah yana tare da kai a duk inda kake, ko sirri kake yi, ko a bayyane, ko ka ɓuya, ko ka fito a sarari, ilimin Allah yana tare da kai da jinsa da ganinsa. Idan ka fassara ta kace Allah ta'ala yana tare da kai da zatinsa, ka yi wa Allah ƙarya, don bai fassara ta a haka ba, kuma manzon Allah bai yi wannan fassaran ba, magabata ba su yi wannan fassaran ba. Sannan kuma baka gano haƙiƙanin girman Allah subhanahu wa ta'ala ba. Da ka san girman Allah ba za ka ce Allah yana tare da halittansa ba, domin halittansa a cikin duniyan nan suke. Allah ta'ala kuma ya fi duniyan nan girma. Bara a ce yana tare da mu a nan cikin duniya ba, don Ubangiji ta'ala ce wa ma qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamati was samawati matawiyatun bi yaminihi. Kafurai ba su daraja Allah hakikanin daraja shi ba, domin ƙasa gaba ɗayanta Allah zai damƙe ta ranar alkiyama da hannun hagu, hannunsa na hagu, hannun da ba musamman wani iri ba ne. Kuma zai damƙe sammai gaba ɗayansu da hannunsa na dama, wanda ba san wani irin hannu ba ne. Allah ta'ala shi ya bar wa kansa sani, amma ba irin hannunmu ba ne, kuma ba irin hannun halittansa ba ne. Sannan idan ya damƙe su kamar yadda ya zo a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ya damƙe su, Abdullahi bin Abbas ya ce kamar kai ne ka damƙe ƙwayan zarra, akwai abun da zaka ji? Ba abun da zaka ji. To haka Allah ta'ala zai damƙe sammai da ƙasai da hannayensa, bai ji komai ba. Sannan in ya yamutsa su, ya nannaɗe su, ya damƙe su ranar alkiyama, zai ce anal maliku aina mulukul ardi, anal maliku aina mulukul ardi, ni ne sarki, ina sarakunan duniya. Babu wani wanda zai magana. Limanil mulkul yau, wa yake da mulki a yau? Babu wanda zai magana. Ubangiji ta'ala shi zai ba kansa amsa, ya ce lillahi alwahidil qahhar. Allah ta'ala shine mai iko, wato wanda yake marinjayi. To Ubangiji subhanahu wata'ala yana tare da ainihin halittansa da iliminsa da jinsa da ganinsa. Lokacin da na yi fassaran wancan karon cewa Allah ta'ala yana tare da iliminsa, yana tare da bayinsa da iliminsa da ganinsa, sai wani ya ce na yi tuƙa da warwara. Na ce Allah baya cikin bayinsa, baya cikin halittansa, kuma na ce yana tare da su da iliminsa. Wai duk inda ilimin Allah yake to ai yana nan. Haka ne maganar. To amma kuma sai dai akwai abin da baka gane ba. Duk inda ilimin Allah yake, ai Allah ta'ala yana tare da iliminsa. Abin da ya faɗa kenan, ma'ana ilimin Allah baya rabuwa da Allah. Haka ne, kowa ma iliminsa baya rabuwa da shi, yana tare da iliminsa. Amma kuma akwai inda iliminka zai je kai baka je ba. Shine inda abin da bai gane ba kenan. Allah ta'ala siffofinsa suna tare da shi, siffofinsa lazimatun ne li zatihi. To amma fa ba su ne zatin nasa ba. Shi yasa mai Badal Amani ya ce sifatullahi laysat aina zatin wala ghairan siwahu zan fisali. Siffofin Allah ba su ne zatinsa ba, amma suna lizimce da zatinsa din. Ubangiji subhanahu wataala, Allah ta'ala yana sama, saman halittansa, amma iliminsa kuma yana ko ina. To me tuka da roran? Kai kana nan a Najeriya, amma iliminka yana Saudiya. Ka san ɗakin Ka'aba, ka kewaya ta, ka san ta ina ƙofar Ka'aba take, ta ina Hajarul Aswad take, kaga iliminka yana Saudiya. To idan ka zo kana bayanin yadda ɗakin Ka'aba yake, sai a ce kuma dole sai kai ɗin kana ɗakin Ka'aban. Kaga bai zai yi ba. Hannai misalin da cewa yanzu kana bakin hanyar nan daga nan masallaci a waje, za ka iya hango mota tana tafiya har ganinka ya kai ƙarƙashin tayan motan. Amma idan motan ta taka inda ka kallon ta wuce, ta taka idonka ko ta taka ka ba ta taka, ga ganinka ya je bakin titi, amma kai kuma kana nan masallaci. To kai ma ɗan adam kenan, balle Ubangiji subhanahu wataala, walahul masalul a'la. Yana saman halittansa, amma iliminsa yana ko ina, ganinsa yana ko ina, jinsa yana ko ina. Kuma ba mu ne muka yi wannan fassaran ba, Ubangiji ta'ala da kansa ya fassara, manzon Allah ya fassara, sahabbai suka fassara, haka aka tafi, haka magabata suka tafi. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala iliminsa yana ko ina da jinsa da ganinsa, amma zatinsa kan yana saman halittansa, saboda darajansa ta wuce a ce zai cakuɗa a cikin halittansa. Sai Allah ta'ala ya ce
له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Ubangiji ta ce lahu mulku samawati wal ardi, mallakan sammai da ƙasai gaba ɗaya nasa ne. Allah shine yake da mulkin sama, shi yake da mulkin ƙasa. Wannan ya isa ka gane darajan Allah subhanahu wataala. Yanzu idan mutum ya mulki garin nan kawai sai ka ɗauke shi babban mutum. Bare a ce ya mulki jihar nan gaba ɗayanta, ko ya mulki ƙasan nan gaba ɗayanta, ko kuma a ce ya mulki ƙasashe da yawa, shine shugaban majalisar ɗinkin duniya. Duk da dai ba mulkan duniyan yake yi ba, da yana dai surutu su zauna akan tebur su sha shayi su yi ta maganganu kawai da ba su da amfani. To ballantana a ce mulkin sammai da ƙasai, ma'ana duk halittar nan mulki ne na Allah subhanahu wataala. Shine malikul muluk, wato sarkin sarakuna kenan. Duk wani sarki Ubangiji ta'ala shine sarkinsa. Duk duniyan nan shine ya halicce ta, kuma shine yake mallakanta, kuma shi yake sarrafa ta yadda ya ga dama. Kai sarkin ma kansa shugaban Allah ne yake sarrafa shi yadda ya ga dama, ba shi yake sarrafa kansa ba. To Ubangiji subhanahu wataala ya ce lahu mulku samawati wal ardi, shine ya mallaki sammai da ƙasai. Sannan wa ilallahi turja'ul umur, izuwa ga Allah ne ake mai da al'amura. Wato hikiman ka san Allah ta'ala shine yake da sammai da ƙasai, ka gane girmansa, sannan kuma ka gane fa za ka koma izuwa gare shi. Wanda ya mallaki sama da ƙasa, ka isa ka gudu masa ne? Ai baka isa ba. Shi yasa aya ta ƙarshe da ta sauka, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku ji tsoron ranan da za ku koma izuwa ga Allah a cikinsa, domin akwai hisabi. Ba wai an yi rayuwar duniya shikenan an gama ba, akwai kuma lokacin da za a zo a auna ayyuka ɗin. Sai Allah ta'ala ya ce
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور.
Ubangiji ta'ala ce yulijul laila fin nahari, Allah ta'ala yana shigar da dare a cikin yini, wa yulijun nahara fil layl, kuma yana shigar da yini a cikin dare. Wato Allah ta'ala shi ya halicci dare kuma ya halicci yini. To amma wani lokacin za su iya zama daidai da daren da yinin kowanne awa 12 daidai wa daida. Wani lokacin kuma daren sai ya fi tsawo, wani lokacin kuma yinin ya fi tsawo. Shine ma'anan yulijul laila fi nahari wa yulijun nahara fil laili. Sai kaga daren kamar a Najeriya, sai kaga daren awa 13, shi kuma yinin awa 11. Yawanci ba wuce awa 1. Amma a wasu ƙasashen daren yakan kusan ninka yinin, ko yinin ya kusan ninka daren. A yanzu a yanda na baro a Jordan, yinin awa 16 ne, azumin awa 16 suke yi, dare kuma awa 8 kawai. Daga faɗuwar rana zuwa keto alfijir awa 8 ne. Rana za ta faɗi 8 saura minti 9, alfijir ya keto ƙarfe 3 da minti 50. Kenan yini daga lokacin da kai sahur, sahur ɗin kai ƙare zuwa ka sha ruwa awa 16 za ka yi. In rana ta faɗi kuma awa 8 kawai, sai kenan nan da nan sai ka ga gari ya waye. To a wasu ƙasashen kuma an ce wani lokacin ma daren bai wuce awa 6 ba, ko yinin bai zai wuce awa 6 ba. To kaga wayannan su ne suka san yulijul laila fin nahari. Allah yana shigar da dare cikin yini ko shigar da yini cikin dare. Amma mu nan ba ma ganewa, saboda duk baya wuce awa 1 dan tazaran. Kwata kwata bai zai wuce awa 1 ba. Daga ƙarfe 6 zuwa 7 dai magariban nan kullum a haka take, 6 zuwa 7. Alfijir kuma 4:30 zuwa 5, haka dai 4 zuwa 5 haka ake tafiya. To haka Allah ta'ala ya halittansa. Shi yasa wasu abubuwan in ana bayanin su a Qur'ani to wasu ba za su gane ba, saboda su abun baya faruwa da su. To amma Allah ta'ala yana magana da duniya ne gaba ɗayanta, ba da garin ku kawai yake magana ba, kuma ba da ƙasar ku kawai yake magana ba. To wani abun za a yi shi dai a maka bayani kawai, wani kuma yana nan ya fahimci abun, abun ma ya faru da shi a ƙasar su. To Ubangiji subhanahu wata'ala shine mai yin wannan aikin. Sannan wa huwa alimun bi zati sudur, Allah ta'ala ya san abun da ke cikin kiraza. Duk abun da ka ɓoye a zuciyarka Ubangiji subhanahu wata'ala ya sani, kuma zai maka hisabi a kansa. Ya alamu kha'inatal ayuni wa ma tukhfi sudur, ya san ha'incin ido da abun da zuciya zai ɓoye. Ka je ka ɓoye wani mummunan manufa a zuciyanka, to wannan ka ɓoye wa ɗan adam ne, amma baka ɓoye wa Allah subhanahu wataala ba. Allah yana muraƙabanka, yana kula da abun da kake yi, babu abun da yake ɓuya masa. Ka ƙetta idonka, ka yi kaman kana tattaunawa da mutane, amma kuma kana ɗan ƙetta idonka wajen mata, kana kallon mata da gefen ido, amma kuma kaman kana kallon masu tafsiri. To.
Duka dai wannan Ubangiji ta'ala ya sani. Shine kha'inatul ayuni. Ba lalle wanda yake kusa da kai ya gane ba, amma Allah ta'ala shi ya sani kuma zai kama ka da wannan. Saboda haka ka ji tsoron Allah. Ubangiji ta'ala ya san sirruruka, ba abun da bai sani ba. Shi yasa ya wajaba mutum ya sani cewa Allah yana muraƙabansa. Inna Allah kana alaikum raqiba. Allah yana kula da ku. Idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu. Wala tahsabanna Allah yaghfulu sa'atan wala anna ma tukhfi alayhi yaghibu. In ka wuce yau ko gobe, karka ce kwanan mu kaza yanzu kenan, ko awan mu kaza, ko shekara kaza. A'a, ka tina akwai mai kula da ayyukanka, shine Ubangiji ta'ala. Kar ka yi tamanin zai rafkana koda da awa ɗaya baya kula da kai. Kada ka yi tamanin abun da kake ɓoye masa cewa zai ɓuya masa, ba zai taɓa ɓuya masa ba. Imam Ahmad da aka karanta masa wannan baitukan, ɗaki ya shiga ya kama kuka. Wani ya zo wurinsa so ya ce, me sunan ka? Ya ce Sa'ala. Me kake rubuta? Ya ce ina rubuta baitutuka ne irin na adab. Ya ce to ɗan rera min kaɗan na ji. Sai ya ce iza ma khalauta dahra yawman fala taqul khalautu walakin qul alayhi raqibu. Yana rubutu ne sai tattara takaddun ya je ya shiga gidansa, ya shiga ɗaki ya kulle, sai aka ji yana kuka kawai yana cewa iza ma khalauta dahra yawman fala taqul khalautu walakin qul alayya raqibu. Ai idan mutum ya tina duk inda yake Allah yana ganin sa, duk abun da yake, kuma kullum cikin laifuffuka yake, to wannan kawai ya ishe shi tashin hankali. Dole hankalinka ya tashi. Yan ƙananan abubuwa da kake na sabon Allah kana ganin kamar ba wani abu ba ne, sai ka je lahira sai ka gansu a fayil ɗinka. Wa wudi alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Mutum ya dinga cewa wayyo Allah ya shiga uku, wannan littafin fayil ɗin nan ba barin ƙarami ko babba sai ya zo da shi, duk laifuffukan ka suna ciki. Ai kai ka manta amma Allah bai manta ba, mala'iku ma ba su manta ba, kuma ba goge rubutun ba, yana nan a rubuce. Sai Allah ta'ala ya ce
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce aminu billahi wa rasulihi, ku ƙara yin imani da Allah da imanin manzon Allah da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku muminai, ku ƙarfafa imaninku da Allah, ku ƙarfafa imaninku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda anan Ubangiji ta'ala ya ce a ƙarfafa imani, saboda imani yana daɗuwa yana raguwa, yana daɗuwa yana raguwa. Yazidu bid da'ati wa yanqusu bil ma'asi. Yana ƙaruwa duk lokacin da ka ƙara ɗa'a wa Allah subhanahu wa ta'ala, sannan yana raguwa a duk lokacin da ka saɓi Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa mumini yana buƙatan kullum ya ƙarfafa imaninsa, ya ƙara yin imani da Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imani, ƙarin imani da Allah, kai aiki da abin da Allah ya umurce ka da shi. Ƙarin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kai aiki da sunnarsa. Duk abin da yace kai kai, abin da yace ka bari ka bari. In kai haka ka ƙarfafa imaninka. Sannan mutum bai da imanin kuma wajibin sa yi imani din. Sannan Allah ta'ala ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Ku ciyar daga abun da Allah ya sanya ku khalifofi a cikinsa. Wato abun da Allah ya mallaka maka na dukiya ba naka bane, na Allah ne. Allah ya baka aro ne, ya baka ajiya ne. To sai kuma ya ce ka ciyar da wannan dukiyan fi sabilillahi. Mutum ne zai baka yanzu, idan mutum zai baka 10,000 sai ya ce ka bayar mini sadaka 5,000, za ka tsaya kana jayayya da shi? Ba za ka yi jayayya da shi ba. To duk abun da ka mallaka Allah ne baka ajiya. Da ya ga dama da bai zai baka ba. Shi yasa ce mustakhlifina fihi. Kuma a cikin dukiyar ka khalifanci wani ne, ka meye wani ne. Da dukiyar tana hannun wani ne sai ta zo wurinka, ko kai ka kera ta? Ba ka kera ta ba. Da tana wajen wani ya mutu ko ya talauce, sai abun ya dawo hannunka. Ka zama khalifan wancan mutumin kenan. Saboda ba wai mutum zai nemo injin kera kuɗi ne ya je yana ta kerawa yana ta kerawa, a'a. Ko kuma a gida filin gidansa ya kirkiri filin da zai gina gidansa, da na wani ne sai ya dawo hannunka. Saboda haka duk abun da ka mallaka ka meye wani ne, kuma Ubangiji ta'ala ne ya mallaka maka wannan abun. Sannan sai ya ce ka ciyar da wannan dukiyan fi sabilillahi, kada ka yi rowanta. Idan ka yi rowanta ma ka yi aikin banza, domin za ka mutu ka barta kuma wani kuma ya sake shi kuma mallakan wannan dukiyan. Shi yasa malaman tafsiri suka ce dukiyan da Allah ya baka dukiya ce ta aro.
Ka ciyar da ita fi sabilillahi tun kafin ta kaura ta koma zuwa ga magajinka, wato wanda zai gaje ka. Idan wanda ya gade kan nan ya yi aikin da'a a cikin wannan dukiyar, to kaga shi kan ya fi ka samun rabo a cikin dukiyar da ka tara. Kai baka ciyar fi sabilillahi ba, sai ya zo ya gada, shi kuma sai ya aikin addini da dukiyar, ya ciyar fi sabilillahi, to kaga ka tara masa dukiya, shi kuma ya fi ka moran dukiya. Idan kuma ka bar masa dukiyan ya gada, sai je saɓi Allah da dukiyan, to ka taimaka masa wajen saɓon Allah, don kai ka tara masa abin da zai saɓi Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa ya kamata mutum ya mai da hankalinsa, ba a ce ka ciyar da dukiyanka duk gaba ɗaya ba, ka bar wa magadanka wani abu, amma dai ka ciyar fi sabilillahi, ka mori dukiyan, kada ainihin magadanka su zo su mori dukiyan fiye da kai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir, yawan dukiya ya shagaltar da ku har kuka je kuka ziyarci makabarta, ma'ana har kuka mutu ba kwa amfani da dukiyarku, ba kwa kyauta, ba kwa sadaka, ba kwa taimakawa gajiyayyu, ba kwa sadar da zumunci, ba kwa taimakawa addini da dukiyanku. Da ya karanta wannan sai ya ce, ya qulu Ibnu adama mali mali wa hal laka min malika illa ma akalta fa afnaita aw labista fa ablaita aw tasaddaqta fa amdaita wa ma siwa zalika fa zahibun wa tarikuhu linnas. Dan adam yana cewa dukiyata dukiyata, na mallaki kaza, na mallaki kaza, kaza da kaza ya shigo mini. Yace dukiyarka fa ita ce wanda ka ci ka karar da shi, abin da ka cin nan shikenan, da kuma wanda ka ɗaura ka tsufar da shi, ka ɗaura tufafi, tufafi ya tsufa, ka sayi riga ka ɗinka wannan, ka ɗinka wannan, ta tsufa. Sannan da wanda ka ba da sadaka ka zartar da shi, shi kuma za ka je ka samu sakamakonsa a lahira. Amma in ka wuce ukun nan, wanda ka ba da sadaka da wanda ka ci da tufafin da ka saya ka sa, in ya wuce wannan guda ukun, to duk abin da ka bari ɗin nan zaka tafi ka bar shi, ko mutane zaka bar wa shi, su ne magada. Ka bar wa magada su gada, ka bar wa matar abun nan mijin matarka ya mori dukiyan, sai ka bar dukiya mai yawa, shikenan sai matarka ta gada, wani kuma sai ya zo ya aure ta saboda kuɗin ta je shiga daula kawai. Yanzu da a nan duniya kana raye sai ka saki mata sai wani ya aura, haushinsa za ka dinga ji, duk lokacin da ka gani za ka ji haushinsa. To idan ka mutu zai auri matarka kuma ya shiga cikin daular dukiyarka, su je su dinga cin dukiya, yana taiwa matar wayo, shi kan kawai Allah ya masa gyaɗar dogo. Kuma idan ya yi sa'a ma matar sai ta mutu da wuri, sai ya mallaki dukiyar gaba ɗaya gaje ta kawai, shikenan sai mijin matarka ya gaje ka, babban ɗan adawanka. Kaga mutum ya yi shirme kenan. To dukiyar da ƙarshen ta za ta zama haka, ka bar ta matarka ta gada, wani ya zo ya auri matar shi ma ya gaji dukiyar, ko tun bata mutu ba ma yana moran dukiyar, in ta mutu kuma shikenan sai ya gado, a raba biyu kila a bashi kashi ɗaya. To kaga mutum ai inda wannan yana raye ne bakin ciki ma ya ishe shi. To menene kake nema? Ka yi sadaka, ka ci, ka sha, ka yi tufafi, shikenan ka mori dukiyanka. Dan abin da ka bar wa magadan Allah ya musu albarka. Saboda haka tsoron Allah shine babban jari. Ya ƙulul mar'u fa'idati wa mali wa taqwallahi aula mastafada. Mutum gari ya waye ya ce a yau kaza ya shigo mini, dukiyata ta kaza, a ina da kaza, na mallaki kaza. To ka mallaki tsoron Allah shi yafi. Tsoron Allah ka kuma guda nawa ya shigo maka? Kamar yadda kake lissafa riban da ka samu, to ka lissafa kuma ƙaruwan imaninka da tsoron Allahnka. Idan ka yaka shine ka zama ainihin mutum nagari. To amma kada dukiya ta ruɗe ka. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce ku ciyar daga abun da Allah ta'ala ya khalifantar da ku a kansa, ya ba ku ajiyansa, kuma da yana hannun wani ne ya dawo hannunku. Fallazina amanu minkum, Ubangiji ta'ala ya ce waɗanda suka yi imani daga cikinku su ciyar da dukiyansu fi sabilillahi. Sannan wa anfaqu lahum, wayanda suka yi imani daga cikinku wa anfaqu kuma suka ciyar da dukiyansu fi sabilillahi, lahum ajrun kabirun, suna da lada mai girma, shine aljanna. Wato abu biyu ya haɗu, imani da ciyar da dukiya fi sabilillahi, shikenan sakamakon ka aljanna ne. Amma babu imani ga dukiya, to kai ma ka san makomarka. Ko kuma ga imani amma ba za ka iya ba da dukiyanka fi sabilillahi ba, kana rowa, kana ganin wai kaman Ubangiji subhanahu wata'ala zai karar maka da dukiyan idan ka bayar. San ba haka ba ne, dukiyar ma karuwa za ta yi. Saboda haka ka zama mai imani, ka zama mai sadaka, mai kyauta, mai taimakawa bayin Allah, to ai babu irin ka kuma kenan. Wannan ka zama mumini kenan.
To amma idan mutum ya zama bai da imani sai dukiya kawai, wallahi ya yi aikin banza. Ko ga imani amma kuma ga dukiyan baya ciyar da ita fi sabilillahi, shi ma bai aiki da imaninsa ba. Inda ya aiki da imaninsa, wallahi da dukiyarsa ta zama mai kyau. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ni'mal malu li'imal malu salih lirajuli salih. Madalla da dukiya ta gari ga mutum wanda yake nagari. A ce mutum mai imani, mai tsoron Allah, kuma ga dukiya ta halal a tare da shi, kai madalla da wannan mutumin. In wato shi kan ya ci riba. Ma ahsana dina wad dunya idza ijtama'a wa aqbaha al-kufra wal iflasa lirrajuli. Mamakin kyawun arziki, kuɗi da kuma imani su haɗu, ga ka mai riko da addini kuma ga ka mai arziki, to babu abun da ya kai wannan kyau. Ba abun da ya fi muni kuma a ce babu imani kuma ga talauci. Bawan bawan kenan, ga wahalan duniya kuma ta lahira tana nan tana jiransa. Talaka ne kuma bai da imani, kaga ya aikin banza, shi bai ci riban duniyan ba, bai ci ta lahiran ba. Ka zama in ma ka zama mai kuɗi mai imani mai riko da addini, ko ka zama talaka mai riko da addini mai haƙuri. Kaga shi mai kuɗi mai riko da addini shine ake cewa alghaniyu shakir, wato mawadaci mai godiyan Allah, yana sarrafa dukiyan yadda ya dace. Miskini talaka wanda bai da komai mai riko da addini shine ake ce masa alfaqiru sabir, wato talaka amma mai haƙuri. To waye ya fi wani daraja? Malamai suka dinga rubutu suna ta cika littattafai an kasa sasantawa. Da mawadaci mai godiya wa Allah da talaka mai haƙuri, wa ya fi daraja? Wannan ya ce talaka mai haƙuri, wannan ya ce a'a mawadaci mai haƙuri, abin nan mai godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Talaka mai haƙuri talaucinsa bai hana shi ibada ba, don kada alfaqaru an yakuna kufran, inji Sayyidina Ali. Wato talauci ya kusa ya zama kafirci, to talauci bai sa ya kafurce ba, don talauci zai iya sa mutum ya zama mai sabon Allah. To amma yayi haƙuri yana yi wa Allah ta'ala da'a, duk da mutane sun ba sa son sa dai, ana ta walakanta shi dai, shi kaman ba wani abu ba ne. Yamshil faqir wa kullu shay'in didduhu wan nasu tughliqu dunahu abwabaha fatarahu mamqutan wa laysa bimuznibin wa yara al-adawata la yara asbabaha. Zaka ga shi talaka yana tafiya kowa bai damu da shi ba, kowa bai damu da shi. Mutane ma in sun san kowa in ya san talaka ne a ƙofar gidansa sai kulle kofarsa. Wani yana maka sallama, da zaran ka ji miskini ne sai ka ji baka son ma fitowa, baka marmarin ka fito. Amma in mai kuɗi ne kuma kana Allah Allah ka fito. Sannan ya dinga ganin kowa baya son sa, kuma ba tare da yayi wa mutum laifi ba, haka kawai sai mutum ya dinga jin haushin ka saboda me? Saboda talaucinka. Kuma ka dinga ganin adawa kuma babu sababi, babu sababi. Amma mai kuɗi kuma fa kowa daraja shi yake yi. Hattal kilabu idza ra'at dha tharwatin khada'at ladayhi wa harrakat aznabaha wa idza ra'at yawman faqiran abiran nabahat alayhi wa kasharat anyabaha. Shi ko mai kuɗi ko karen anguwansu in ya gan shi sai ya zo ya dinga kaskantar da kansa, yana ɗan karkaɗa masa jela, ya ga mawadaci. Amma kare idan ya ga talaka sai ya zo ya dinga masa haushi, yana ta yaƙe masa haƙoransa kamar zai cinye shi. To amma dole ka yi haƙuri, Allah yana ba wa masu haƙuri lada babu lissafi. To sai malamai suka yi saɓani, mai kuɗi mai godiya wa Allah ta'ala da kuma talaka mai haƙuri wajen ɗa'a wa Allah ta'ala, wa fi daraja? Wallahi babban saɓani ne, a buga nan wanne ya ce wannan, wannan kowa da dalilinsa. Amma Shekul Islam Taimiyya da ya zo sai ya raba faɗan, ya ce wanda ya fi daraja shine wanda ya fi tsoron Allah a cikinsu, saboda inna akramakum inda Allahi ataqakum. Wanda ya fi ku daraja shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Sai mu duba da miskinin mai haƙurin da shi mawadaci mai godiya wa Allah, wa ya fi tsoron Allah a ciki? Ku yi haƙuri, za mu tsaya a nan saboda lokaci yayi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
علينا.